Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu, ya kawo mu muka yi azumin watan Ramadan lami lafiya na wannan shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Babu shakka wannan wata makaranta ce wanda ya kamata a ce dukkan musulmi ya koyi muhimman darussa a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara watanni 12. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ya ƙaddara watanni guda 12. Wata 11 su ne lokutan da za a aiwatar da darussan da aka koya a cikin watan Ramadan. Shi kuma watan Ramadan shine makaranta. Ɗaya daga kaɗan daga cikin darussan da muka koya a cikin wannan wata, wanda ya kamata kuma mu ɗore da aiwatar da su don mu gane cewa Allah ya karɓi ibadar mu a cikin wannan wata ko bata karɓi ba. Abu na farko, a wannan wata na Ramadan, in mun duba za mu ga da yawa daga cikin mutane suna yin ƙoƙari wajen kulawa da tsayar da sallah, sai yin sallah a cikin jam'i, yawaita salloli na nafilfilu da suka kama daga kan salatu tarawih, suka kama daga kan qiyamul layl da abin da ya shafi wannan. Babu shakka a wajen watan Ramadan ya kamata mu ɗauki wannan darasi mu ci gaba har zuwa lokacin da Allah zai kai mu wani Ramadan ɗin. Darasi na biyu na wannan wata shine yanayin yanda muka dinga yawan kyaututtuka da sadaka da abubuwa na alkhairi. To babu shakka wannan abu ne da ya kamata mu ɗauke shi a matsayin darasi, mu ci gaba da yinsa a sauran watanni na shekara. Ya zama tsari ne a cikin rayuwarmu cewa a koda wani lokaci, ba sai cikin watan Ramadan ba, muna iyaka ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kyautatawa 'yan uwanmu, mun kyautatawa marayu, mun kyautatawa mabukata. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wato, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wato daga cikin siffofi na 'yan aljanna shine suna ciyar da abinci ga maraya, yatiman wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci duk da suna ƙaunar abincin, miskinan wa yatiman, su bawa miskini, su bawa maraya, wa asiran, su bawa bayi. Wato wannan babban alama ce ta cewa mutum mutumin kirki ne ko dan aljanna ne. Wani mawaƙi yana cewa: man ahsana billahi zanna jada mubtadi'an wa mal bukhlu illa min su'i zannil mar'i billahi. Duk wanda wato yake da kyakkyawan zato, ya gamsu cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai masa kyakkyawan sakamako a ranar alkiyama, to za ka ga yana da kyauta. Domin shi marowaci ba komai yake nuna ba, yana yi Allah mummunan zato ne. Wato ma'ana kada ya bayar da abinsa kuma ya je a tashi alkiyama bai samu ba. Shine abin da ya sa mutum yake rowa. Darasi na gaba da ya kamata mu koya daga cikin watan Ramadan shine a watan Ramadan mun ji irin damuwar da mutane wanda suke talakawa suke ji. Mun ɗanɗana yunwa, mun ɗanɗana kishin ruwa, mun ɗanɗana abubuwa daban-daban. Mun samu tarbiyya akan barin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana, ya sa ya zama larura a rayuwarmu, shine ci da sha da abubuwan da suke biye masu. To a wajen watan Ramadan kamata ya yi mu aiwatar da wannan darasi da muka koya ta hanyar nisantar saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki komai wahala, nisantar abubuwa wanda zuciya take iya kai mutum ga aikata su. Wannan babban darasi ne da ya kamata ya ɗore a cikin rayuwarmu, ba sai watan Ramadan kawai ba. Abu na ƙarshe, wato yawaita ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yawaita istighfari, yawaita hailala. Waɗannan abubuwa za mu ga mun yi su a cikin watan Ramadan. Wasu daga cikin mu sun shiga itikafi, sun sadaukar da wasu kwanaki na rayuwarsu ga waɗannan abubuwan. Ya kamata kada mu manta, idan a watan Ramadan muna iya sauke Alƙur'ani sau ɗaya, a wata 11 sau nawa ya kamata mu sauke? Wannan zan bar 'yan uwa su ansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.